Hausawa suka ce ana ruwa zai cinye ɗan makaɗi kuna faɗin ganga ta jiƙe. A yayin da masana tattalin arziki ke fayyace damuwa kan ƙasar gumin bashin da ya yi wa Najeriya katutu. Fadar shugaban ƙasa Tinubu ta ce bashin tiriliyan 40 ɗin da za a ciyo ba zai ƙara wa Najeriya sabon nauyi da zai kai ta kushewa ba.
Da a ce waɗannan shugabannin a ce duk wanda ya ciwo bashi shi zai biya, to ba za su ciwo ba. Ba dole ne sai an ci bashi ba. Kuɗaɗe da ake kashewa wajen tafikar da gwamnati sun yi yawa, a rage su a matakai daban-daban.
Duk da umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ƙara wa'adin makonni 2 ga waɗanda ake bi bashin harajin ƙasa a birnin Abuja, jami'an FCT da ke biyayya ga Minista Wike sun ƙi buɗe ofishin jam'iyyar PDP da ke Wadata Plaza a Abuja.
Domin 2027 in ka ce za ka ja da Tinubu, kamar ma ka ja da goshin jirgi ne, domin Tinubu ya ci zaɓensa sussusufin 2027 an gama.
Duk ƙasar nan bayan da ake da matasa kamar jihar Kano. Matasan nan suna buƙatar ilimi da kuma ilimin sana'o'i ta yadda za su taimaka a ƙasa.
Wakilin kudancin jihar Borno a Majalisar Dattijan Najeriya, Sanata Ali Ndume, ya ce Arewa tana nutsewa a cikin taɓo, wanda kuma idan ba a hankalta an tashi tsaye ba za a faɗa kogin nadama.
Mafita, Arewa ta tashi, Arewa ta tashi, musamman matasan Arewa su tashi fa. Ba abin da Allah bai bamu ba, har wayansu suna maganan banza cewa a mance da yan Arewa, in zaɓe ya zo a basu 5,000 5,000.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tana shirin sake ciyo wani sabon bashin na dala miliyan 24,000, wanda hakan ke jefa shakku da zulumi a zukatan wasu 'yan Najeriya kan cewa za a sake jefa ƙasar a cikin wani sabon babi na talauci da ƙaƙanikayi. Tuni dai shugaban ƙasar ya aiki wa majalisar dokoki ta ƙasa wannan buƙata mai kunshe da bayanin cewa gwamnatin tana buƙatar ciyo wannan bashi ne domin bunƙasa samar da ayyukan yi a cikin ƙasa, bunƙasa hanyoyin dogaro da kai da ƙarfafa harkokin ƙananan sana'o'i tare da rage yawan talauci a tsakanin 'yan Najeriya, sai ko uwa uba bunƙasa hanyoyin wadata ƙasa da abinci. Wata majiya mai kusanci da majalisar dattijai da ta buƙaci mu saka yi suna ta gaya wa shirin Baje Haja cewa bisa ga alamomin motsin shugabannin wannan majalisa zai yi wahala ba su amince da wannan buƙata ba, domin a halin da ake ciki ma babu wani wanda ya kawo suka game da al'amarin. A don haka za a sake yin irin kasuwancin da aka saba yi ne a baya, business as usual, wato dai nan kusa majalisar za ta iya amincewa da wannan buƙata. Tuni dai masana tattalin arziki suka fara nuna damuwarsu kan halin da ƙasar ke ciki a halin yanzu ta matsalar tsadar rayuwa da kuncin rayuwa, dalilin talauci da ya yi wa jama'a katutu har ya zamana da yawa yawan su abin da za su ci yana gagarar su, ballantana kuma a ce an sake ƙarawa daban talaka makuba, kaga kenan ƙaba bata warke ba, kai kuma yana daɗa kumbura. Damuwar masanan dai ta biyo bayan auna nauyin bashin ƙetare da ke kan Najeriya ne a halin yanzu da ya tasamma dala miliyan 70,000, wanda idan aka ciwo wannan sabon bashi kuma aka haɗa lissafin da nauyin bashin cikin gida, kuɗin da ake bin gwamnatin Najeriya zai kai naira miliyan dubu sau 183,000, wato dai naira tiriliyan 183 kenan. Shin akwai wata sabuwar dabara ne dangane da wannan yunkuri wanda a zahirinsa 'yan hamayya ma sun ce haƙa wa Najeriya rami ake yi domin a binne ta? Dakta Abdulsalam Muhammad Kani shine shugaban cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC, ya yi tsokaci.
Kullum bashin nan ɗibga shi ake yi, talaucin nan da ɗuwa yake yi, rashin aikin nan da ɗuwa yake yi, rashin zaman lafiyan nan mun ƙi gaba mun ƙi baya, kamfaninnuwa da masana'antu durƙushewa suke ci gaba da yi, kayayyaki farashinsu ci gaba yake yi da hauhawa.
Masu zuba hannun jari kullum nisantar mu suke yi. Kaga wannan ya tabbatar mana da cewa basussukan nan da Najeriya take ci ba su da amfani, ba su haifar mana da ɗa mai ido ba. Kaga abin da ya kamata a ce Najeriya ta yi a yanzu, tunda muna tutiya cewa kuɗaɗen da muke samu daga mai sakamakon janye tallafin man fetur sun ninku ninkin ba ninki. To me yasa ba za mu yi wa kanmu faɗa ba mu ce mun dakatar da cin bashi nan da tsawon shekara 10? Me yasa ba za mu yi wa kanmu faɗa ba in ya zama dolen dole wa'annan shugabannin namu sai sun ciyo bashi? Me yasa ba za a yi biyayya ga tanaje-tanajen dokoki ba? Ga misali, bashin nan ya zamanto an ciyo bashin da kuɗin ruwansa shine mafi ƙanƙanta, an ciyo bashin da wa'adin biyansa shekaru ne masu tsayi, an ciyo bashin da aka san za a yi amfani da shi wajen manya-manyan ayyuka ba gudanar da gwamnati ba, an ciyo bashin da ake da yaƙinin cewa hidimar da za a yi wa bashin ba ta kai alfanun da aka hango wannan bashin zai haifar wa ƙasa ba. Idan fa ya zama na lalle lalle sai Najeriya ta ci bashin, kuma ni a fuskanta ta inda tambaya ta za ka yi, to zan ce maka ba dole ne sai an ci bashi ba. Me ya kamata a yi? To na farko, kuɗaɗe da ake kashewa wajen tafikar da gwamnati sun yi yawa, a rage su a matakai daban-daban. Gwamnati ta tsuke bakin aljihunta. Hanyoyin da Najeriya ta bari kuɗaɗe suke ta zirarewa, abin da ake cewa leakages, yanzu kaga kullum yadda ake fasa bututun mai, kaga yadda rashawa da cin hanci take yake ci gaba da samun gindin zama a Najeriya. Inda za a toshe waɗannan hanyoyin, to da Najeriya ta samu ƙari da yawaita na kuɗaɗen shiga. Da za mu tashi tsaye mu faɗaɗa komar samun kuɗaɗen shiganmu, kamfaninnuwa da masana'antu waɗanda ba sa biya bisa ƙa'ida, a gaya za a yi a ja hankalinsu su riƙa biya. Waɗanda suke yin ɗungushe wajen biya, a gaya za a yi a ɗauki matakin shari'a a kansu. Waɗanda ya kamata su biya kwata-kwata ma ba sa biya ɗin, a shigo da su su riƙa biya. Inda za a yi wannan, to wannan ya fiye mana alkhairi, don ina da yaƙinin da a ce waɗannan shugabannin, a ce duk wanda ya ciwo bashi shi zai biya, to ba za su ciwo ba. Kawai suna ciwowa ne tunda wata gwamnatin in ta zo, ko tana so ko ba ta so, dole ta biya wannan.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. To amma a wani sabon tsokaci da gwamnatin ta yi ta bakin ma'aikatar kuɗi, wannan rance fa ba zai jefa Najeriya cikin wani wadi ba kamar yadda ake hasashe. Hasali ma zai inganta tattalin arziki ne tare da sama wa jama'ar ƙasa walwala da sabuwar madogara, kuma ba zai ƙara wa Najeriyar wani sabon nauyi na bashi ba. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ma'aikatar kuɗin, wato Muhammad Manga, ta fayyace cewa shi wannan rance ma sanannen al'amari ne a game da tsarin zangon kasafin kuɗi na shekarar 2024 zuwa 2026, wanda ya fayyace cewa za a ciwo bashin kafin samun damar gudanar da wasu muhimman ayyuka, musamman a matakan gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi. Shin ko wakilan majalisar dokoki ta ƙasa da nauyin tantance wannan gaskiyar ke wuyansu sun san da wannan al'amari? Guda cikin wakilan majalisar dattijan da muka tattauna da shi, wanda ya ce baya son a bayyana sunansa, ya ce tsarin wannan majalisar fa da yadda aka tsara shugabancinta, kada ma wasu 'yan Najeriya su yi tsammanin samun wani abin kirki daga gare su, domin tarran gini wai tarran zane. Shugaban ƙasa ya riga ya saka su a aljihu, duk yadda yake so haka ake yi masa ba tare da wata turjiya ba. A don haka yanzu ma.
Ba za ta sauya zani ba. An daɗe fa ana ruwa ƙasa tana tsotsewa game da wannan zargi da ake jifan majalisar da shi cewar ta koma matsayi irin na 'yan amshin shata. Idan har a yanzu ma wannan hasashe ya tabbata gaskiya, shin ina makomar ƙasar kenan ta fuskar mulki da kuma yi wa jama'a hidima? A tattaunawar mu da Sanata Ali Ndume, ya ce tun da dai shi Arewa yake wakilta, nan ce damuwarsa, kuma muddin mahankaltan yankin ba su tashi tsaye sun nema wa kansu makoma ba, to nan kusa yankin zai fada babban kusufi irin na siyasa.
In bera na da me, daddawa ma yana da wari. Mu Arewa ma fa, mu mutanen Najeriya, mu a Najeriya da ake tun da farko, Arewa ne ma fa take riƙe da Najeriya. To ya yau za a zo a ce Arewa kuma su ne sun zama kaman 'yan bara ko kuma abin tausayi, har ma suna gani kamar mu liability? Bayan Arewa da ma lokacin ba abin nan ba, da gyada da su mene wanda Allah ya bamu muke taimakawa, muke sa kuɗi a cikin federation account wanda za a yi running government da shi. Amma yanzu a taso cewa bayan ma Allah ya sake nuna mana akan cewa muna da ma'adinai ko me kuke ce da abubuwa da yawa, mai ma akwai a Arewa, zinari akwai a Arewa, steel akwai a Arewa, land akwai a Arewa, fertility akwai a Arewa. Ba abin da Allah bai bamu ba. Kuma yawan da ake gani cewa muna da yawa nan shi ma alheri ne, don kasa mafi yawa su suka fi ci gaba inda sun yi amfani da yawansu. Kamar yanzu China sun ninka Najeriya su biyar, amma ai duk duniya yanzu ba wanda ya kai su arziki. India ga su wanda daga baya, wanda ma da suna zuwa bara a Najeriya, da suke sun tashi yanzu India har duniyan wata suke tafiya. Abinda dai ya kashe mu a Arewa yanzu shine rashin shugabanci na gari, da kuma talakawa ma sun bari mu din da muke gaba a gaba da gurbataccen shugabanci, ba a tantancewa, ba a holding mutane accountable. In an zo zaɓe yanzu an jera mutane a layi, har wayansu suna fariya cewa muna maganan banza cewa a mance da yan Arewa, in zaɓe ya zo a basu 5,000 5,000. Gashi kana gani mutanen da ba kowa ba, mutanen da wai abin su je a lokacin azumi, a lokacin da ake kakashe mutane, shugabanni suna zuwa suna ta rawa akan kabarin mutane.
To yanzu ina mafita kenan?
Mafita, Arewa ta tashi, Arewa ta tashi, musamman matasan Arewa su tashi fa. In ba haka ba wannan kasan zai zo ya zamanto akan yanzu a kasan nan Arewa sun tashi kamar kwanakin baya, yan Arewa sun tashi daga Zamfara ne ko daga ina za su je su yi aiki a Dangote Refinery, aka tare su a Najeriya, aka kulle su. A nan a Arewa ma akwai shugabannin da suka taba ɗibi yan Arewa, wai su almajirai ne, aka ɗibe su aka je aka zubar da su a inda ake ana neman ina ne suke, daga ina suka fito. Ai dan Arewa yana da yanci. Zaka samu talaka ya sha wahala yana biyan yaron shi kuɗi a je ya karasar da makaranta, in ya gama ba za su samu aiki ba, ko an samu aiki din ma a je ana biyan shi ₦70,000. To ina wannan zai kai mu ci gaba? Su ma matasan mu su yi kishi, su yi tunanin sana'a, ba wai kawai su yi tunani akan sun gama sakandare ko kuma sun gama abin da za su shiga custom ko za su je aiki a CBN ko inda dai za su samu kuɗin arha, ko kuma za su shiga siyasa su zama kansila don a ji a almabazaranci da dukiyar jama'a. In ba mun fara daga nan mun gane akan cewa arziki yana nan a gona, arziki yana nan a ƙasar mu, arziki yana nan a cikin sana'a da kasuwanci, kamar yadda iyayenmu suka tashi ba. Amma yanzu abin da yake faruwa a cikin matasa shine sun dogara da gwamnati kamin kansu da Allah ma. In kana tafiya a reverse haka, to ba za ka yi nisa ba.
Sanata Ali Ndume kenan, wakilin kudancin jihar Borno a Majalisar Dattijan Najeriya. Ta yiwu ganin girman matsalar da Najeriya take ciki ya sanya Majalisar Wakilai yin mi'ara koma baya dangane da dokar tilasta wa 'yan ƙasa su yi zaɓe ko kuma dai su fuskanci hukuncin ɗauri a gidan yari. Wannan lamari, idan ba a manta ba, shi ma ya fara janyo ɗumamar yanayin siyasar. Wasu na faɗin da me za su ji idan fa dukan yayyawa za su iya fara kare naka, ko da a kalaman Kwamar Salisu Gamba da Tol, daman fa tun farko lamarin tilasta yin zaɓe ya saba da tsarin dimokuraɗiyya.
Idan muka kalla, za mu ga shekarar 2022 an yi ƙidayar mutanen da za su yi zaɓen shekarar 2023, inda aka samu mutane wanda suka kai miliyan 96 da miliyan 300. Amma abin takaici, abin bakin ciki da zai baka mamaki, mutane kusan miliyan 24 ne kawai suka iya zuwa suka yi zaɓen shugaban kasa. Kaga kenan mutanen da suka fita kusan kashi 6 ne da ɗigo 7 a cikin kashi 100 da muke da su a Najeriya. Kusan mutane wajen miliyan 70 ba su fita sun kada ƙuri'a ba a Najeriya, wanda hakan ya janyo ne saboda me? Sakacin gwamnati da duk Da gwamnati take wa al'umma ba ta iya cika musu, musamman akan tsaro. Idan muka duba tsaro, shi abu ne wanda yake buƙata ya zamanto cewa ko ina an tabbatar da shi domin mutane su samu su iya zuwa ma inda za su yi zaɓen. Kuma tsaron ma ya zama dawwamammen tsaro ko kuma dawwamammen zaman lafiya wanda kowa zai iya alfahari da haka. Bayan haka sai samar da wutar lantarki, wanda samar da wutar lantarki shi ma zai iya ba mutane dama wajen walwala da more rayuwa, wanda za a samu ƙarfin tattalin arzikin ƙasa kuma mutane za su samu aikin yi. Bayan haka kuma amfani da muradun gwamnati daga mazaɓu har zuwa jihohi, wanda shi ma idan har aka yi haka, wanda aka raba arzikin ƙasa kowa ya amfana, to wannan ma zai ba mutane ƙwarin gwiwa wajen zuwa zaɓe. Bayan haka amfani da wannan na'urar ta AI wanda ake tunanin gwamnatin Najeriya a shekarar 2027 za ta fara amfani da ita. To kafin gwamnati ta fara amfani da ita, su ma jam'iyyu ya kamata su fara amfani da ita saboda gudun maguɗin zaɓe ko kuma abin da zai zo ya jawo. Saboda haka mu akan wannan ƙadami muna goyon bayan cewa ya kamata a ce an gyara mutane yadda suke rayuwa a Najeriya domin inganta su da abubuwan more rayuwa. Kuma har yanzu mu ci gaban mu a harkar zaɓe kullum zaka ga cewa baya muke ci. Duk alƙawuran da ake ɗauka cewa za a yi lokacin zaɓe zaka ga ba a yi. Haka ma su kansu hukumar gudanar da zaɓen zaka ga yadda suke cin alwashi ba sa yi. Kuma kamar yadda muke gani cewa idan aka ce lalle sai abin ya tabbata ya zama doka, to yana ganin ba a yi wa mutane adalci ba. Saboda me? Saboda muradin da aka ɗauko mutane a kai na alƙawuran siyasa har yanzu an kasa cimma abin da ake buƙata, musamman tsaro da wutar lantarki. Shine ɗan adam yake iya rayuwa da san gwamnati ta mar wani abu, shi ma ya ga cewa ya saka wa gwamnati da abin da take buƙata. Shi sa a lokacin zaɓen idan ya zo mutane suke bijirewa shi kansa zaɓen, saboda kullum gani suke yi jiya yau.
Comrade Salisu Gambo da Tel kenan, ɗan gwagwarmaya a yankin Arewa. To amma a cikin kalamansa, shugaban Majalisar Wakilan Najeriya Honorable Tajuddin Abbas, ta bakin mai magana da yawunsa kenan Musa Abdullahi Kirishi, bayan janye wannan ƙudurin doka ya ce majalisar ta yi la'akari da wasu ɓangarori masu muhimmanci ne wadda ake buƙatar a yi wa kwaskwarima domin kaucewa kallon lamarin a matsayin tilasta wa jama'a yin zaɓe. Amma nan kusa da an samar da waɗannan gyare-gyare za a dawo da wannan ƙuduri.
Bayan tattaunawa da neman shawarwari da Speaker ya yi da masu ruwa da tsaki kan abun, sai ya ga to ai ya dace ya ɗan nemi shawarar mutane, a ɗan janye wannan ƙuduri, a nemi shawarwari daga wurin mutane kafin a dawo da wannan ƙuduri. Amma ba wai an janye wannan ƙuduri ba ne gaba ɗaya, a'a, gaban za a mai kwaskwarima sai a dawo da shi. Za a samar da wani yanayi wanda za a samu daidaito, wanda ba zai zamanto a ce an tilasta ma mutane don su zo su fito su yi zaɓe ba, amma dai a samar da wani yanayi dai wanda zai sa a ɗan ba mutane ƙwarin gwiwa da za su fito su yi zaɓe. Wannan shine dalilin da ya sa aka janye wannan ƙuduri a yanzu, amma insha Allah za a dawo da shi. Tattaunawa da neman shawarwari da Speaker zai yi da masu ruwa da tsaki da kuma al'umma shine zai ba da direction ɗin ƙwarin gwiwa, irin ƙwarin gwiwan da za a ba mutane don su fito zaɓe. Akwai ƙasashe da suke da wannan doka, kuma wannan doka ta musu aiki ƙwarai, koko tana musu aiki ƙwarai a nasu yanayin zaɓe da suke gudanarwa. To irin wannan ne ake son a samar a Najeriya, amma tunda mutane sun ce ba su fahimci abun ba, suna ganin kaman a'a, za a tilasta su ne dole dole su fito zaɓe, za a bi wata hanya ta daban wacce insha Allahu al'umma za su yi na'am da ita.
Alhaji Musa Abdullahi Kirishi kenan, mai magana da yawun shugaban Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya. A baya-bayan nan ne dai aka tabbatar da samun jami'ar kimiyya da fasaha a garin Kabo, wadda Sanata Barau Jibrin Maliya ya nemi a ɗaga likafar kwalejin kimiyya da fasaha ta Kaban zuwa ga wannan mataki. Ci gaban da zuwa yanzu tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya saka wa dokar hannu. Cikin tattaunawar da muka yi da sanatan, ya fassara wannan lamari a matsayin wani gagarumin ci gaba ga makomar ilimin yankin arewacin Najeriya.
Saboda yau kusan wata 2 kenan na yi tunanin kawo wannan ƙudurin doka ga majalisa, inda majalisu guda biyu suka amince da kan cewar a canza ita wannan makaranta kwalejin kimiyya da fasaha ta zama wato jami'ar kimiyya da fasaha ta Kabo. To Allah da ikonsa, majalisun nan guda biyu da Senate da kuma Majalisar wakilai suka amince. Saura dama shine a tura shugaban kasa. To kafin lokacin, kafin a tura masa, na same shi ne masa bayani, ya ce to ya amince, an kawo zai samu. Saboda na faɗa masa amfanin ita wannan makaranta ga ainihin wato matasan mu. Tunda mu Kano a duk ƙasar nan bayan da ake da matasa kamar jihar Kano. Matasan nan suna buƙatar ilimi da kuma samun ilimin sana'o'i ta yadda za su taimaka kan za su amfana kansu alheri, kuma sannan su taimaka a ƙasa. To a bisa wannan tafarki, Allah da ikonsa, shugaban ƙasa ya taɓa hannu, yanzu aka samu jami'a. Yanzu mun samu babban jami'a a ainihin wato garin Kabo a Kano ta Arewa, a jihar Kano, a arewa maso yamma. Tunda wannan makaranta za ta taimakawa arewa maso yamma ne gabaki ɗaya ga ma Najeriya, saboda makaranta ce ta ƙasa gabaki ɗaya, ba wanda ba zai zo karatu a nan makaranta ba. Shugaban ƙasa mutum ne masoyin ainihin wato jihar Kano da kuma arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Shi sa da yake ta mana waɗannan abubuwa. A cikin shekara 2 ya amince da buƙatunmu na kafa jami'o'i guda biyu, wanda ba taɓa samun irin wannan ba a tarihin ƙasar nan. Ko bayan ma jami'o'in nan guda biyu, gashi kuma an kafa kwalejin kimiyya da fasaha a ainihin wato garin Rano. A cikin ɗan wannan lokaci ya kafa ko kuwa ya kama makarantu kenan guda uku: ta Rano, kwalejin fasaha da kuma kimiyya da fasaha, da kuma ainihin wato wannan jami'a ta kimiyya da fasaha a Kabo, inda za a dinga koyar da al'umma tun daga digiri da farko har digiri da uku, digirin digirgir kenan. To alhamdulillah, wannan ba ƙaramin ci gaba bane, kuma abu ne wanda zai zauna har illa masha Allah, insha Allah.
Distinguished Sanata Barau Jibrin Maliya kenan, mataimakin shugaban Majalisar Dattijan Najeriya. Wannan aikin ƙwarai ya janyo wa sanatan shan yabo daga mabiya, inda Adda'ulla Baba News ke cewa a duk faɗin Najeriya ba a yi kamar Sanata Barau ba.
Bisa yadda ya zama zakaran gwajin dafi a cikin sanatocin da muke da su a Najeriya, kuma ya zamto sanata tilo, sanatan da yake kishin ilimi, yake sauƙaƙa ma al'umma 'ya'yan talakawa wajen neman ilimi cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali da lumana. Wannan Federal Polytechnic ta garin Kabo, mai girma Sanata Barau haka ya shiga ya fita ya kai kuduri majalisa akan a mai da ita jami'ar kimiyya da fasaha. Yau Malam Ahmadu Tinubu, saboda soyayya da ƙaunar da ike ma al'ummar jihar Kano, ya rattaba hannu wannan ta koma jami'ar kimiyya da fasaha. Ana nan ana nan, ba a je ko ina ba. A kwanakin bayan nan kowa ya san cewa FCE Kano Federal College ce. Mai haka mai girma Sanata Barau Maliya ya shiga ya fita ya kai kuduri majalisa, Malam Ahmadu Tinubu sai da ya sa hannu wannan FCE ta koma Federal of Education. Don haka muke ƙara gode mai girma shugaban ƙasar Najeriya Malam Ahmadu Tinubu. Har kuma ta kai ta kawo wannan FCE din, Malam Ahmadu Tinubu ya ga cewa bisa salewa mai girma Sanata Barau Maliya, aka cire sunan FCE Kano aka maida sunan Yusuf Maitama Sule domin a dinga tunawa da shi, ko saboda irin soyayya da ƙaunar da ya nuna wa talakawan jihar Kano da kuma arewacin Najeriya. Ya ga ya dace mai girma Malam Ahmadu Tinubu a maida ma FCE suna Yusuf Maitama Sule, kamar yadda mai girma Sanata Barau ya kai wannan kudirin, kuma kudirin ya yi aiki. A shekara 2 Sanata Barau ya samar da jami'o'i guda biyu wanda gwamnatin Kano ta gaza, gwamnatin Kano bata iya ba, gwamnatin Kano kuma ta lalata harkar ilimi a jihar Kano. To yau mai girma Sanata Barau Maliya ya zamto gatan ilimi. Wannan abun mu gode mishi ne, abun mu jinjina mishi ne. Mai girma Sanata Barau Maliya, Allah tabbatar maka da alheri. Malam Ahmadu Tinubu, yanda kake nuna soyayyar ka lillahi billahi ga al'ummar jihar Kano, to al'ummar jihar Kano suna tare da kai dubu biyar sa dubu.
Matashi a ɗa'ulla Baba News kenan, ɗan siyasa a Kano. Duka dai akan lamarin jam'iyyar ta APC, mun karɓi bakuncin Honorable Aliyu Salisu Kolo, wanda ya leko yana faɗin shi ma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Ganduje ba a taɓa yin kamarsa ba a tarihin siyasar Najeriya.
Tun da demokuraɗiyya ta kafa, ba a taɓa samun jajirtaccen shugaban jam'iyya a kowace jam'iyya ne irin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yau Ganduje shine shugaban jam'iyyar da aje rekod a Najeriya. Ganduje shine shugaban jam'iyyar da yake dawo da gwamna da dubuti gwamna da 'yan majalisun tarayya da sanatoci da 'yan majalisun jiha, yake iya dawowa da su jam'iyyar da yake shugabanta. Ganduje ne yake bi ko ina da ko ina. Yau ta kai ta kawo, gashi Ganduje yana so i zama Mana fati ɗaya a Najeriya, domin 2027 in ka ce za ka ja da Tinubu, kamar ma ka ja da goshin jirgi ne, domin Tinubu ya ci zaɓensa sussusufin 2027 an gama. Shi isa mu a nan jihar Kano muke kira ga waɗannan jagorori, musamman shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, irin su mai girma Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ba ƙashin yarwa ba ne, da shi da irin su Murtala Sule Galadiman Garo, duk da ba su da mukamai, amma a jam'iyyar APC ta jihar Kano duk cikarta da batsewarta babu wanda ya kai AA Zaura da kwamanda taimakon ƙananan 'yan jam'iyya da manyan 'yan jam'iyya da duk wata buƙata da 'yan jam'iyya suke kaiwa. Wallahi AA Zaura da Murtala su ne wa'annan wa'anda suke taimakon al'umma. Shi isa mu a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar mu SA Aminu Bula Gwale, duk abin da AA Zaura ya ɗauko yake ciki ko yake yi, to za mu mara masa baya kuma muna tare da shi. Kamar inna za mu kare mutuncin Murtala Sule Galadiman Garo, haka daga nan har 2027 za mu kare mutuncin AA Zaura, domin AA Zaura ɗan siyasa ne girasuri. Domin haka duk kujerar da ka ɗauka ka ba AA Zaura 2027, ina mai tabbatar maka kafin ƙarfe 12 na rana mun ci zaɓen mu sassaku babu hamayya.
Aliyu Salisu ɗan ƙolo kenan daga ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. Shi kuwa Haidar S. Sharaɗa shigowa yayi yana fayyace yadda tallan zuma farar saƙa yake samun karɓuwa a batun takarar shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano kenan. A cewarsa, Mutare Ishaq ya kasai ya zama raba gardama tunda dai har ya riga ya amsa kira.
Shugaban jam'iyyar APC mai jiran rantsuwa da yadda Allah, kuma mun amsa wannan kira nasu, kuma za mu fito za a yi wannan takara. A cikin waɗannan ƙungiyoyi da suke zuwa ma, akwai wata ƙungiya da ta zo daga Rano wacce ta ce ita daga ɗan sarki sai mun tare Isha Jaka, sai muna godiya. Sannan kuma akwai wata ƙungiya da ta zo daga ƙaramar hukumar Albasu, wanda saƙon shugaban ƙungiyar ne wannan nake faɗa, wato Alhaji Yahaya Yawurma, shine shugaban ƙungiyar Justice and Integrity ta ƙaramar hukumar Albasu, wanda shi ma ke goyon baya Alhaji Mutari Ishaq ya kasai ya zama shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano, duba da mu'amalarsa da karamcinsa da biyayyarsa ga jagoran jam'iyyar APC na ƙasa, Alhaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam. Saboda haka Alhaji Mutari Ishaq ya kasai ya amsa kira kuma zai zama shugaban jam'iyyar APC da yadda Allah a jihar Kano. Allah kuma ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, ba mu fito ko a mutu ko a rai ba. Allah shine yake yin wannan shugabanci, kuma Allah shine zai Mutari Ishaq ya kasai.
Haidar S. Sharaɗa, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin baje haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku bisalam.